Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu saurare da kallon mu a daidai lokaci mai tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare da ku a nan masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke ƙarshen cibiyar musulunci ta Sheikh Abdullahi Gwandu da ke nan titin Bypass da ke nan garin Gusau, inda muke gabatar muku tafsirin Alkur'ani mai girma, shirin da Malam Ahmad Ibn Umar Kano ma Abu Abdullah da majabakin sa Malam Muktar Hamza kan gabatar. Kuma shiri ne da AIG Alhaji Adamu Ibrahim Rondo PFC NI da Alhaji Umar Sa'adu ki suka ɗauki nauyin kawo muku. Idan mai saurare bai mance ba, a jiya muna 27 ga watan Ramadan na hijira ta 1447, mun kwana aya ta 11 a cikin suratul Al-Ahqaf. A wannan rana din ta 28 ga watan Ramadan na hijira ta 1447, insha Allah za mu tashi aya ta 12 a cikin wannan sura mai albarka, kuma rana ce ta ƙarshe insha Allah za a rufe wannan tafsiri din a wannan rana. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya yi ma malamai jagoranci, mun kuma ya amfana da mu da abin da za mu saurara, ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة، وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Na'am, to tare da gode ma Allah maɗaukakin sarki, za mu ci gaba a cikin suratul Ahqafi a wannan aya wadda aka karanta a cikin wannan tafsiri na Diya'ut Tawili fi Ma'ani Tanzili na Sheikh Abdullahi bin Fodiyo rahimahullahu, a wannan rana kuma wadda ita ce ranar da za a cewa sauka rihewa har Allah maɗaukakin sarki ya sake nuna mana wani wuri a wani lokaci. Subhanahu wata'ala ya ce wa min qablihi, gabanin Alqur'ani. Wannan labari ne, watan labari muqaddamun anil mubtada'i. Kitabu Musa shi a watan nan shi nasibul liqaulihi imaman wa rahama. Gabanin Alqur'ani, kitabu Musa, littafin Annabi Musa gabanin Alqur'ani ya zo. Ai kahin littafin, kahin Alqur'ani mai girma akwai kitabu Musa kuma imaman wa rahma. Shi ma wannan littafi liman ne, jagora, kuma rahama ne hali ga muminai waɗanda na imani da shi. Sannan wa haza, shi kuma wannan Alƙur'ani kitabun musaddiqun, kuma littafi ne mai gasganta shi wannan littafi na Annabi Musa. Kun gana Allah ya ce ma Attaura imaman wa rahma, to sannan shi kuma Alƙur'ani an ce musaddiqun, sannan lisanan arabiyya, halshe ne na Larabci, hali ne daga fa'ilin musaddiqun, alhali lisanan arabiyya. Alqur'ani ya zo da harshen Larabci. In dai ana son a fahimci Alqur'ani mai girma, to dole sai an fahimci harshen Larabci. In ana son a shiga gona Alqur'ani mai girma, dole sai an biyo ta harshen Larabci, saboda da shi an ka saukar da shi. In kuma ana son a koyi harshen Larabci, to dole sai an bi ƙa'idodin da aka bi a koyi harshen Larabci, musamman ilimin nahawu, wanda shi a gishiri, wanda yake kamar gishiri yake, kuma shi kamar uba yake ga harkar sha'anin Larabci, musamman ilimin tasarifi, wanda shi kamar uwa yake, wanda da shi aka sanin wanda za a jujjuyo kalma.
Musamman ilimin balaga da nau'o'anta uku, albadi'u wal ma'ani wal bayan wal ma'ani. Wannan albayan wal badi'i wal ma'ani, waɗanda su kuma abubuwa ne na yanti ga magana, a ƙara kyakkyauta abu. Kamar an yi gini gashi komi, amma da yin yanti da gyarawa a ƙara hitar da shi, to ilimin balaga shi kuma adda wannan niya. To duk waɗanda abubuwa dole sai an karanta su. To sannan kuma tunda larabci za a karatu, to labudda sai an sa al'adabul arabi, su wane ne larabawan, ya yanayin su, ya menene, shine za a yi al'adabul arabi. To ka ce kana son ka fahimci larabci, baka yi nahawu ba, baka yi tasarifi ba, akwai matsala. Shi yasa ma da ka buɗe baki sai a ji. Yanzu mutum zai ce addu'a ya ƙarshe sai ce subhana rabbuka, kasha, subhana rabbuka rabbul izzati amma yasifuna. Da ka ce rabbuka, subhana rabbuka, masu sanin nahau sun san ka faɗi, sam ba daidai kai ba. Kuma alqur'ani ma ba haka ya ce ba, tunda subhana dole subhana ce, dole subhana rabbika rabbil izzati. To bare wasu ma kuskure waɗanda har sun wuce na larabci, kaga mutum kana ganin babban mutum ne sai ce inna lillahi wa inna lillahi wa inna alaihi raji'una. Shi daɗa wannan baƙin kuskure, inna lillahi wa inna alaihi raji'una. Kai, abin na faɗuwa ne. Akwai inda wani jawabi wani babban mutum, abin duk malamai sai da sun kaji kunya sun kano kai, tun da gaban dubban jama'a, kuma gashi da murya ce, ya ku jama'a, wannan hali da muke ciki a Najeriya, inna lillahi wa inna alaihi raji'una. Raji'una din ma dai ba da kyau ba, don raji'un raji'un, inna lillahi wa inna alaihi. To da ka ce wa inna alaihi, baka ma iya larabcin karantawa ba, bare to ma a ce ka ba da hukumce-hukumcen da abin da ya shahi wannan niya. To duk mutum babu larabci ba fa zai faɗi da kyau ba. To bare a ce zaka kutsa ma littafin Allah wanda gulbi ne. Wa ba'du fal qur'anu bahrun zakhiru wal ulama'u fulkuhul mawakhiru, kullu fununi minhu tustamaddu wa kullu ma khalafahu faraddu. Shi alqur'ani gulbi ne, shi yasa za a ga cewa dole sai an koyi larabci, dole kuma shi la tunda ai ba alqur'ani ɗaya ba, ba yadda zaka san sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba tare da larabci ba, ba yadda zaka san qira'at da riwayat ba tare da nahawu ba da larabci. Dole dai waɗannan, shi dai wanga addini yan uwa, dole ne larabci laluri ne. Duk wani yunkuri na mai da larabci ƙasa, da rosa larabci, da koran larabci, da koran malaman larabci, da ƙin ba da goyon baya ga sha'anin larabci, to rosa addini ne. Magana guda, rosa addini ne. Dole a yazan cewa akwai malamai masanan larabci, don su za su shiga su fitan mana da hukumce-hukumce daga littafin Allah. Ai yanzu wanda zai karatun dokar ƙasa sai za amma bai iya turanci ba, ga misalin tsarin Najeriya, lauya zai zama amma bai iya turanci ba. Ai akwai saura, ai an bayyanta, bai iya turanci ba, yana iya ma ka karanci shari'a, ka karanci shari'a da wani harshe da larabci, ka zo ka karanci shari'a amma da larabci ka karanta ta, saboda ba ka da turanci to ba ka iya karanta dokokin ƙasar sai in ka samu an fassara. Amma ga dokokin ka karanta, amma saboda harshe. Me yasa aka lizimta duk mai son wani abu? Ai turanci sharaɗi ne cikin mafi yawan kwasa-kwasai ko duk wani abin da za a injiniyanci ne, ina ji har likitanci ai sai da turanci. Ginshiki dole sai da turanci. To shi littafin Allah sai da larabci, kuma sai an karanci larabcin, kuma sai an zurfafa a cikin harshen larabci. Shi yasa mun ga malaman mu sun kware. Malam Abdullahi bin Fodiyo, Allah ya yi mashi baiwa ga wannan harshe, shi yasa ma aka ce mashi balarabin Sudan, shi yasa aka ce mashi Allamatu Sudan. Abinda zai gwada maka haka, rubutun da ya a harkar larabci, rubutun da ya yi a harkar koyar da larabci, in dai ana magana wanga da ilimi da aka ce ma nahawu, to in an ka je Baharul Muhidi, Malam Abdullahi shi ya gulbi wanda ya zagaye, ya wuce Alfiyar Dan Maliki, Ya wuce alfiyar ɗan Mu'udi, ya wuce alfiyar Suyudi, duk ya wuce su Tasilu na ya gamu ya kwaso duk su Tasilu na ɗan Maliki da sumi da sumi, ya zo ya zuba Baharul Muhidi, wanda yake cewa wa nazmuhu fi zamani ya asu. Ka gani? To kaga saboda ya san Larabci, to ga tasarifi, ku duba littafin shi Hisnur Rasin, wanda ya ce ma Madinatu Sarfi wa Surul Jami'i. To don haka ‘yan uwa, a ba da goyon baya ga harshen Larabci. Lalle majalisar ba da shawara ta malamai ta yi ta ƙoƙari kai da kawo tsakaninta da ma'aikatar ilimi da gwamnatin jiha wajen a ƙarfafa ma Larabci, kuma majalisar ta yi nasara, gwamnati ta karɓa mata a wasu shawarwari na ƙoƙarin ƙarfafa harkar Larabci. Cewar da aka yi da ɗan siniya ba za a yi Larabci daga bakin juniya an bari, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. To sannan kuma a cikin zaururruka da sauransu a tashi tsaye a ƙware da harshen Larabci don a ƙware da Alƙur'ani. Allah ne ce lisanan Arabiya, liyunzira ga wata ƙira'a kenan, wata liyunzira, litunzira shi an Nafi'u da Ibnu Amir, amma su ko saura suka ce liyunzira dan ya gargaɗi. Kaga litunzira don kai gargaɗi kai, liyunzira don shi Alƙur'ani yayi gargaɗi. Kaga wurin ƙira'o'i kenan, bambancin ƙira'a, bambancin fassara. Don ya gargaɗi allazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci, ita a illa ta musaddiqun, musaddiqun liyunzira, illa kenan ne. Wa bushra, kuma bushara ne, shi ma adafi ne akan mahalli, ko kuma akwai takadiri nan. Wa bushra, huwa bushra, Alqur'ani bushara ne lil muhsinina, ga masu kyautatawa. Na'am.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladzina qalu rabbuna Allah, lalle wa'anda sun ka ce ubangijinmu Allah, sun mastaqamu, sannan sun ka tsayu daidai, sun kai istiqama. To ya aka samu istiqama? Yin aiki a hada tsakanin tauhidi, wanda shine khulasatul ilmi wal istiqama. Tauhidi, duk istiqaman mutum in babu tauhidi, babu aqida mai kyau, an faɗi. Da tsurar zuba ibada shine tsayuwa, to da ba a wuce Hawarijawa, wanda har sai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku walakantar da sallar ku in kun ga sallar su Hawarija. Ibnu Abbas radiyallahu anhu ma da ya ziyarce su wurin tattaunawa, da ya gaya da suka zuba sallah da zuba karatun Alkur'ani mai girma, saboda sallah wani zai yi sallah da rarrahe zai koma gida saboda tsayuwa, amma kuma an ka ce masu kilabun nar, karnan wuta. Limaza? Li adamil aqida, ba su da aqida ƙwarai. Wannan shi ya tabbatar da aqida ƙwarai ita za ta tabbata ga abin nan da ya tabbata, wanda mai risala Allah ya mashi rahama ya ce ku saurara, annal imana, abin da imani, ka faɗi da halshe, ka gasganta da zuciya, ka yi aiki da gabbai. Sai dai kuma ya ce wala ƙaulun wala amalun, magana ba ta yi ba, aikin bai yi ba, aƙidan ma da kai cikin zuciya ba ta isa ba, aikin da kai da gabbai bai isa ba, kuma illa bi muwafaqati sunna, sai yayi daidai da yadda manzo Allah ya ce ayi.
صلى الله عليه وسلم.
To wannan shi ab hanya madaidaiciya, siratal wata shi ne siratul lahi, abiya da Allah ya ce su ne zan cewa komi an yi shi da Allah ya ce, to yana cikin istiqama. Imamul Ghazali cikin Ihya Ulumuddin ya ce ya kawo wani asar, la yastaqimu imanul abdi hatta yastaqima lisanu. Imanin mutum bai daidaituwa sai in harshen shi, bayan an samu zuciya, harshe, a samu istiqama ga harshe, a samu istiqama cikin komi. To mala ya ce su hada tsakanin tauhidi, wanda shi a khulasatul ilmi, wal istiqama allati hiya muntahal amal, ita a ƙarshen abin gori. Wa summa lidilalati ala ta'khir. To sai Allah ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, kuma ba su yin bakin ciki.
Ula'ika.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Sai Allah ya ce ula'ika, waɗancan mutane, ashabul janna, su ayyan aljanna, Allah sa mu cikin su. Allahumma ij'alna fihim wala taj'alna minal makhzulina ya arhamar rahimina. Kuma in sun shiga aljanna nan, khalidina fiha, masu dawwama ne ciki. Shikenan, hali ne daga abin da ashabu ya kunsa. Jaza'an, wannan sakamako ne, ai juzu jaza'an, shi yasa ce mansubin alal masdar. An fahimta, an saka masu sakamako bima kanu ya amalun, da abin da sun ka zamo suna aikatawa na fala'ilul amaliya wal ilmiya, falaloli na aiki da kuma na ilimi. Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
أولئك.
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Allahu akbar. To adalcin Allah yanzu kuma sai karkato da mu zuwa mi ya ce wa wasainal insana, mun yi wa mutum wasiya, mun hore shi biwalidaihi husna, game da mahaifa. To mu yi mashi wasiyar husna ga wannan kira kyautatawa, ai amarnahu fi'lan za husnin, mun hori mutum yayi aiki mai kyau na kyautatawa. Su koma kufi na sun ka ce ma ihsana, biwalidaihi ihsana, kyautatawa. Kun ga an ka zo da ita akan matsayin masdari, mu yi ma mutum wasiya ta kyautatawa, li'anna da'atahuma, domin biyayya ga uwaye fa shaqiqatu da'atillah, abokin da'a ga Allah ne. In ka ƙi da'a ga uwaye da gangan, to ka ƙi da'a ga Allah jalla jalaluhu. Cikin tafsirin Madarikut Tanzil ya ce wa wasainahu biwalidayhi amran za husnin, yayi musu al'amari mai kyau, ai bi amrin zi hasanin, fa huwa fi mawli'il badali. Sai Allah ya ce ga cikin dalilan da zai sa mutum ya kyautata ma iyaye. Sai Allah ya aje mahaifi, sai ya ce ya fara tunawa shi ɗa kowane ne, hamalatu ummuhu karha ko kurha, uwar shi ta ɗauki cikin shi da wahala, karhan ko kurhan. Ya an ce ai zati kurhin au hamlan za kurhin, ko shi cikin wahala, wahalar cikin ko kuma ita wahalarta. An san mace in ta ɗauki ciki wahalolin da ta kai, shi yasa har malamai sun kai rubutu a ce ladabban mace mai ciki, in matarka ta ɗauki ciki to zamantakewa da za ku yi sai ka sauƙaƙa mata, sai ka tausasa mata. A'udhu billahi, wasu suka tansu sun bushe wallahi cikin Ramadanan nan, wata ga azumi ga ciki wata 7 ya bubbuge ta, shishure ta wata 7. Irin wannan da a ce ya durƙusa ga alƙali, anya irin wannan da ket ɗin ba sai ya sa to, amma me yasa sai dai aka jawo hankalinta, amma kuma ta yi mani bayani, ta ce malam a yi mashi wa'azi, ba ni son saki, ba ni da kowa kuma ba ni da komi, sai da hawaye sun kai to ba ni son saki, a dai ce ya bari don Allah. Kai, ban san sanda hawaye sun ga kucce mani ba, ko dai na zahiri don ta ta iyali su sun ga na baɗini, na zahiri ɗaya nan wadda ta zo kumbure ya ku kumbure da.
Da kai yarinyar nan take iya tashi, zannawa da tashi, ya bubbuge ta. Ga azumin Ramadana, ga ciki wata 7. Hai, wasu ba su da tausayi. To kurhan, sannan wa wada'atu kurha ko karha, duk dai guda ce. Ta haihu shi karha, haihuwar ɗai. Sai Allah ya ce wa hamluhu, mudda ɗaukar ciki, wa fisaluhu, da yaye, shayar da nono, 30 shahara, sai uwa ta kwashe watanni 30 tana ganin arkare. Tunda ba ai kamar ɗan tunkiya ba da ran nan za a haihe shi ya tashi ya yawo. Ya ma biyo uwar. Shi da wani kwantar da shi sai an kara zani. Yan fahimta? Sannan sai to Allah ya ce ɗa ya diba haka nan ne, dukkan mu nan ne akwai wanda bai zama cikin cikin mahaifiya ba. To sai ya ce hatta iza balaga ashudda, sai da mutum ya kai cika ƙarhin shi, wa balaga 40 sana, wato cika ƙarhi 33, sannan ya kai shekara 40, shine akasarul ashaddi kenan. Yace ba a taɓa aiko annabi ba sai bayan shekara 40. To yace ƙala, sai mutum ya ce in yana cikin mutanen kirki, wai abin da ya kamata ya ce, rabbi auzi'ini, Ubangiji ka yi man ilhama, an ashkura ni'imataka, in gode ma ni'imarka, allati an'amta alayya, wadda kai ni'ima gare ni ta musulunci. Sannan wa ala walidayya, Allah ka yi man ilhama in gode ma mahaifana. Kaga ta zo nan ca an shukuri li walidayka. Sannan wa an a'mala salihan tardahu, Allah ka sauƙaƙe mani in yi aiki na ƙware wanda kai yadda da shi. Sannan wa ana magana wa aslih li fi zurriyati, Allah ka kyautata mani a cikin zuriyata. Kai ma ka roƙan ma ɗiyanka da zuriyarka. Inni tubtu ilaika, Allah na tuba zuwa gare ka daga kowane zunubi, wa inni minal muslimina, ni ina cikin musulmi. Malam Abdullahi ya ce abin da an ka rawaito cewa wannan aya ta sauka ga Abubakar radiyallahu anhu bai hana umumi ba, domin Abdurrahman ya faɗi cikin tafsirin shi, hazihil aya ma'anaha haka za yanbaghi lil insani an yakuna, wai mutum dai ya zama haka nan ne. To yayi maganganu akan wannan ne, ya ce to ula'ika, masu irin wagga magana ta gode ma iyaye da yi masu maganganu mai kyau, allazina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, su ne waɗanda za mu karɓan masu mahi kyawun abin da suka aikata, wa natajawazu an sayyi'atihim, waɗanda su ne za mu ƙetare miyagun ayyukansu. Wai Allah ka yi mugun aiki ya yi maka mujawaza ya yahi, to wata baiwa da ni'ima Allah ne. Sannan fi ashabil janna, waɗanga mutane masu gode ma Allah, su gode ma uwaye, su kyautata ma iyaye, to suna cikin 'yan aljanna. Sun zama cikin jumlar al'anbiya'i was siddiqin wa shuhada'i was salihina. Kuma ba da aljanna ga wanda ya bi Allah da manzo, ya bi iyaye, ya kyautata masu, ya yi jinƙayinsu, ya gode masu, wa'ada sidiki, alƙawali ne na gaskiya, allazi kanu yu'adun, wanda sun ka zamo ana yi masu alƙawali da shi a duniya. Wa'adan ɗin nan masdari ne. To wannan aya insha Allahul azim da ita za mu tsaya, ta aya ‘ya'ya na ƙwarai da siffar su wajen biyayya ga iyaye da gode ma iyaye da kyautata ma uwaye. Aya wadda an gaba to ba ta da daɗi, ‘ya'yan da kai munana ma iyaye. Allah ka sanya mu cikin ‘ya'ya na ƙwarai masu biyayya ga iyaye. Allah ka sa mu cikin waɗanda za mu tsaye mu nemi yarda, yarda shi da yarda iyaye. Yarda Allah tana tare da yarda iyaye, hushin Allah yana tare da hushin iyaye. Allah kada ka sa mu cikin masu butulci, waɗanda za mu kangare mu saba ma umarninka. Allah ka yi mana muwafaka, ka sa mu aljanna da rahamarka. Wannan aljanna ta gaskiya, fi ashabil janna, to Allah ka sa mu cikin aljanna da wa'aduka sidiki ya rabbal alamina. Alhamdulillah.
Amin ya rabbal alamin.
Amin.
Allah ya saka malamai da alhairi. Da yake yau muna 28 ga watan 9 watan musulunci na 1447, daidai da 16 ga watan 3 watan miladiya na shekara ta 2026. Insha Allah a karatun bana mun kwana aya ta 16 a cikin wannan sura mai albarka. Kamar yadda aka saba kuma aka la'adanta, da dukkanin irin wannan lokaci ya kawo ƙarshe na rufe tafsir, malam kan gabatar da nasiha da jan hankali tare da kiraye-kiraye zuwa ga 'ya'ya da gwamnati da sauran al'umma.
Uwa uba ma da sauran dukkanin sauran jama'a masu sauraron wannan kafa ta wato sassa daban-daban. So da haka ne kuma zan ƙara hannanta abu magana ga Malam Ahmad Ibn Umar Kanoma, limamin masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke ƙarƙashin cibiyar musulunci ta Sheikh Abdullahi Gwandu da ke nan titin Bypass ke nan garin Gusau, hedikwatar jihar Zamfara, domin ya gabatar da wannan jawabai nasa. Akarmakallahu, bismillah.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jawabi na na rihe wannan tafsiri na shekara 1447, wanda ina tsammani shine shekara ta 26, wanda an faro shi a wancan masallaci shekara 2, sannan aka dawo na aka ci gaba, wanda shine ake, wanda kuma kahin a faro wannan tafsiri a wancan masallaci, Allah ya yi mana muwafaka a tafsirin da nake yi can gida. Mun yi shekara 16, mun sauƙi Alkur'ani cikin shekara 16. Da mun kai waccan sauka shekara 16, sannan aka dawo, sannan da baya an ka assasa wannan. To yau ga inda muke, muna gode ma Allah, muna neman muwafaka Allah, muna gode ma duk wanda ya cancanta mu gode mashi. Yan uwa, takaitaccen jawabi na akwai, na farko, mu tashi tsaye wajen tsare amanoni. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana horon ku ku tsare amanoni, ku ba da su. Tsare amana da ba da ita yana daga cikin abin da Allah ka so, kuma yana daga cikin abin da zai ba mu ci gaba a rayuwarmu ta duniya da lahira. Wallahi, cikin wasu matsaloli da muke fuskanta da koma baya ga harkar tattalin arzikinmu, akwai rashin riƙe amana. Rashin riƙe amanan nan ba ta wajen shugabanni da ma'aikata ɗaya ba, har ta wajen mu ya zama cewa akwai matsala wajen amana. Harkar kasuwanci yau inda akwai amana da mun ci gaba. Ku duba, musulunci ya yarda da wani kasuwanci guda biyu. Kasuwancin da aka ce ma kirali, kana zanne kana da kuɗi, maimakon ka yi ta ajiye su banki duk shekara ka hitar da zakka, a'a, ka biɗo wani mai amana wanda ya iya kasuwanci, ɗauki miliyan 10 ka bashi, ka ce duk ribar da an ka samu a kasa kaza, ku yi yarjejeniya, a zo a baka naka riba, shi a bashi nashi. Kaga kai ka gina kanka, shi kuma wancan ya ginu wanda bai da jari. Jama'a, don Allah, wannan akwai abin da ya yi wannan cikin musulunci? Kirali, mudaraba. Iyakan musulunci abin da bai yadda ba a keɓance riba, ka ba mutum miliyan 10 ka ce amma duk wata ka bani kaza, wannan ijma'in malamai haramun ne, riba ne. Amma ta duk wata ka zo mu lissafa ribar da an ka samu a raba. Daɗa rabon duk da kun ka kasa, akwai wata sana'a mai wuya, dole shi mai gudanar da ita a ce a bashi kashi 2 misali. Wata kuma sana'a mai sauƙi ce. To wannan in akwai amana, kaga shi kenan. Akwai salami, kai oda ka ba mutum, ka sai kaya ga mutum, ka miƙa mashi kuɗi, shi yayi sayayya ya tafi can. In akwai amana, wata hanya ce ta haɓakar tattalin arziki. Akwai ka ɗauko mutum ka sa ga shagonka ko ga kamfaninka. Jama'a, in akwai amana, duk kasuwanci ya ci gaba sai an samu mai riƙawa. Ka gina wata masana'anta, ka miƙa ma mutum. Inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. Hiyayyen wanda ka jingatar mai ƙarfi mai amana. Wanda duk ya samu mai amana zaka ga ya riƙe shi. Akwai wani bawan Allah wanda ƴan uwa ne suka kawo ƙara gare ni nina, suka ce yaron shi ya sihirce shi, har ya hi son shi da ɗiyan shi, hammi da sauransu. Da ni kirawo shi, sai ya ce, yayi dariya, ya ce wallahi tallahi malam, ba sihirce ni yayi ba, yaron nan amana a gare shi, yaron nan amana a gare shi. Ya ce bari in faɗa maka alal aƙalli so bakwai da ni jaraba amana shi. Kun ji, amana ce. Don Allah, akwai abin da ya daɗi ka samu yaro mai tsaron shagon ka mai amana, wanda ka ba manajan kamfanin ka ya zama mai amana, wanda ka ba masana'antar ka ya kula ya zama mai amana. Yau in za a samu malam, ko direban ka in mai amana ne, ba ka tsoron komai. Zuwa zai ya ce maka an yi gyara kaza, kawai ka ɗauki kuɗi ka bashi. An sai mai na kaza, ka ɗauki kuɗi ka bashi. Ko bakaniken ka in mai amana ne, miƙa mashi motar ɗaya za ka yi, ka dawo ya ce injiniya mi an kai, an kashe kaza, shi kenan.
Wallahi jama'a, da za mu yi amana, da za mu riƙe amana, da mun ji daɗi. Yau gwamnati, akwai abin da gwamna ka so kamar ya zama duk na tare da shi masu amana ne. Shi in yana da amana, yana son duk wanda ya ba amana ya riƙe amana. Mai bayarwa a raba, akwai abin da ya so kamar ya ba masu gaskiya su je da amana su raba. Wanda zai ba da ajiya, akwai abin da ya so kamar ya ba da ajiyar nan ga hannun ƙwarai mai amana. Inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. Don Allah 'yan uwa, mu zo mu waya sha'anin amana. Yanzu in akwai amana tsakaninka da matarka, in miliyan 1 ka baro cikin ɗakinka ta shiga ta yi shara ko ɗakinta, shin kana tsoron wani abu? To amma in ba amana, an taɓa kabbarta sallah, wani bawan Allah, ni na san cikin sahu yake, amma sai fit ya hita. To bayan an dawo sai ya isko ni, ya ce, "Malam, kaga na hita, na kace sallah." Ya ce, "Wallahi malam, kuɗin mutane ni zo da su, ni baro su, kuma matata ba mai amana ba ce wallahi." Ya ce kuma kaga duk da koma malam, ina zuwa ta fara zara, sai ta ɗauko wanga bandun ta zara, ta ɗauko. Ina zuwa ni ce an ka ta ce, "A wai ina gyara maka." Ya ce, "Baka ni dai baka." Ya ce na sai ya sa a bite. To don Allah, in kana da amana, in mace na da amana, yau za a tuhumarta? Don Allah yanzu in mace na da amana, ko zuwa ta yi ta daɗe, malam, kana damuwa? Ka san ko dai bata samu abin hawa ba, ko wani uzuri ya tsaye da ita, amma ba ta zuwa wani gida in ba nan kace ta yi ba. Don haka jama'a, inda za mu tsaye da amana, sai mu ji daɗin rayuwa. In akwai amana, in ka ba da bashi, jira ɗaya kaka ran da an ka rubuta ran kaza ga wata za a mai da bashi. In ma wani ya zo, za ka zanna cewa tsaya yanzu a kawo man bashi in sallame ka, don yana nan ta don amana. Don Allah mu gyara ga harkar amana. Kuma kowa na son amana, to me yasa mu ba mu yin amana? Me yasa ba mu yin amana? Hatta da malamai masu addini, in suna da amana ta ilimi, wallahi ba su je wa mabiyansu cikin halaka, ba su kwasan masu biyansu su je wa su cikin bid'a. In suna da amana, sun san amana ce, tunda an ce musu magada annabawa. Don haka ƴan uwa, game da sha'anin amana, abu na ƙarshe game da abin da ya shahi mushkilar da muke ciki ta adamul amni, maganganunmu sun yawa, damuwarmu ta yawa ga halin da muke ciki game da abin da ya shahi sha'anin rashin tsaro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To amma menene magani? Surutun ɗai bai isa. Babban magani na farko, tuba da komawa ga Allah. Mu yadda da Allah ya ce, "Inna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah bai zama yana canza ni'imar da yawa mutane ba sai in sun canza abin da aka kansu. Da muna cikin zaman lahiya, muna cikin aminci, amma zalunci yawa tsakaninmu da abubuwa Allah da saba ma Allah da hito na hito da nisa daga tafarkin Allah, da mun ce za mu yi shari'a kuma aka waye gari muna wasa da harkar shari'a da dai duk sauran wannan. Allah ya zo jarabce mu. Kuma abin bakin ciki, wannan matsalar tsaro, ko mun ki ko mun so, sai a ce daga jihar Zamfara, ko kuma a ce mu ne limammai, ko ina ma sai a ce fitinar gada ta taso daga jihar Zamfara, ko ba haka aka waɗi ba? To ya za a yanzu? Kowa ya ba da gudunmawa, kowa yana da musahama, yana da gudunmawar da zai bayar wajen a samu sauƙi. Kan neman gudunmawar nan, yan uwa, shi a dalilin ma ni rubuta wannan kasida Makkiya, wato wata kasida wadda Allah ya sa na rubuta ta a Makka, wadda tana magana ga kai ƙara ga Allah daga fitinar da muke ciki ta rashin tsaro, musamman garkuwa da mutane don kuɗin fansa. To a cikin kasida mun yi ƙoƙari mu ce kowa akwai nauyin da Allah ya ɗora mashi. Su dai masu ɓannan nan su ji tsoron Allah su bari, su ji tsoron Allah su bari kafin haɗuwa da Allah, su maɓannata ɗin. Sannan masu taimakawa, duk mun yi maganar su, waɗanda aka ce ma informers, waɗanda ka taimakawa wajen wannan ɓanna. Sannan masu umfani da wannan kuma su wuce wuri. Shi Allah, in ana so a magance ɓanna, to ba a magance ɓanna da ɓanna. Kai mai ƙoƙarin kai kariya, ka yaƙi da mai ɓanna, to kai ma sai zan kana ɓannan, kai ma kana ansar dukiya kana canyewa. Ba ku ganin idan sojojin musulunci za su je wurin yaƙi, in sun ka ci gululi, Allah na iya ƙin ba su nasara, cin gululi. To in ya zan su masu tsaro ɗin ma ya zan ana gululi, ana ɓanna, su masu tsaron kansu, dole akwai matsala. Ana kashe wanda bai ji ba bai gani ba, ana ƙwace dukiya. Wannan wallahi ba za mu iya magance wannan matsala ba da haka nan ne. Sannan sai ya zama cewa malamai su ƙara karantar da mutane illa haram Da illar cin haramun. Sannan sai ya zama cewa su kansu jami'an tsaro da sauran kowa ya aiki irin nashi. Sannan sai ya zama cewa ita hukuma ta ɗauki nauyin da Allah ya ɗora mata, sanda duk musiba ya faɗa ma talakawa, shugaba ya san talakawan nan nashi ne, kuma ya san su shi ne Allah zai tambaya, yana cikin waɗanda za a yi ma tambaya. To shugaba ya ɗauki iya ƙoƙarin shi da haka, insha Allahu aka samu kowa ya bada gudunmawa, da masana, 'yan jarida, masu wa'azi, limammai, masu karantarwa, maza, mata, malaman jami'o'i da sauran cibiyoyin ilimi a zaururruka da makarantun allo da makarantu na zaure. In Allah ya sa in an ka ci gaba, za a yaƙi wannan musiba. Muna roƙo ga Allah ya kuranye mana, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba wadda muke ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malamai da alhairi. Mu ma muna addu'a ga sauran dukkanin bukatoci na malam da sauran bukatoci da nashi da na iyalinsa da sauran dukkanin jama'a. Allah subhanahu ta'ala ya biya mashi kuma ya ƙara bashi lafiya, ya sakanka mashi da mafificin alhairinsa, kamar yadda ke ilmantar da jama'a da faɗakar da su. Allah ya saka da alhairi, sa mu rayuwa albarka. A lokacin da malam yake gabatar da wannan jawabi nashi na rufe wannan wato tafsiri na hijira ta 1447, mai girma mai ba gwamnan jiha shawara ta musamman akan sha'anin lamuran addinin musulunci a wannan jiha, Honorable Bello Muhammad Almuhti, ya samu shigowa a wannan masallaci na Umar bin Khattab, da dukkanin sauran da suka rako masa baya, muna masu barka da zuwa a wajen wannan rufe tafsirin na wannan shekara din. Da kuma haka ne zan hannanta abun magana ga na'ibin wannan masallaci na Umar bin Khattab, Dr. Rabi'u Shehu, domin ya gabatar da jawabinsa insha Allahu dangane da rufe wannan tafsirin a wannan shekara. Akramakallahu, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Manya-manyan baƙi waɗanda suka samu halarto wannan lokaci na rufe wannan tafsiri, 'yan uwa mahalarta maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga farko ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana wannan rana ta Talata. Yau muna ranar 28 ga watan Ramadana na wannan shekarar ta 1447, daidai da ranar 17 ga watan uku shekarar miladiya ta 2026, wanda kuma a daidai wannan lokacin za a rufe wannan tafsiri wanda malam a cikin bayani ne ya sanar da shi ne na shekara ta 26 ana yi. Muna fatar Allah ya ba mu ladar da a ciki, ya gwada mana kuma na baɗin baɗaɗa. Idan kuma Allah bai ƙaddare haka ba, Allah ya sa mu cika da imani. Yan uwa musulmi, tafsiri da ake gabatarwa a wannan masallaci na Umar ibn al-Khattab, wanda yana ƙarƙashin cibiyar Sheikh Abdullahi Gwandu ta Musulunci. Ita wannan mu'assasa an kafa ta shekaru da dama da suka wuce, wanda kuma tana da rijista ta Corporate Affairs. Don haka cibiya ce wadda ke da rijista. Babban makasudin assasa ta, malam shi assasa wannan cibiya tare da almajiransa, wanda yake manufar da kenan don a ilmantar da al'ummar musulmi game da abin da ya shafi addini na musulunci da kuma rayuwarsu. Hakanan kira ga waɗanda ba musulmi ba domin su shigo cikin addinin musulunci. Har yau daga cikin manuhohinta akwai sulhuntawa da daidaitawa tsakanin al'ummar musulmi. Hakanan kuma akwai taimaka ma masu ɗan ƙarfi, tun daga marasa lafiya, hakanan kuma waɗanda ke da wasu buƙatoci dai daban-daban. Domin cimma wannan manufa, wannan cibiya sai ya zama an yi mata kwamitota daban-daban. Akwai kwamiti na farko, kwamitin ilimi, akwai kwamitin da'awa, akwai kwamitin masallaci, akwai kwamitin ayyukan alkhairi, akwai kwamitin marayu, akwai kuma kwamitin kuɗi. Kwamitin na farko, kwamitin ilimi. Wannan kwamiti Shi ke da alhakin kulawa da makarantun da ke ƙarƙashin wannan cibiya da kuma wasu makarantu waɗanda suna da kyakkyawar alaƙa da mu ta hanyar taimaka musu ga manhaj da kuma ziyara da ba da shawarwari, wanda makarantun da ke ƙarƙashin wannan kwamitin ilimi wanda yake ƙarƙashin mu suke, akwai makaranta 11, wanda wannan makarantu 11 ba su rasa malami 150, wanda kuma duka ƙarƙashin wannan kwamiti ake biyan su albashin da ake biyan su duk wata. Bancin waɗannan makarantu 11, muna da tsakanin makarantar boko da kulliya muna da makaranta biyar. Hakanan makarantu waɗanda wasu daga cikin almajiran malam da aka yaye ya zama sun kafa nasu makarantu, ko dai ya zama su suka kafa ko kuma malam aka ba makaranta ya ɗauko ya ba su, muna da makarantu bakwai. Sannan waɗannan malamai wanda na faɗi wajen malami 150, za a isko fiye da biyu bisa uku nasu almajiran nan wurin ne, nan suka yi karatu, daga baya suka zama almajiranmu, suka zama malamai a wayannan makarantu ɗin. To muna godiya ga mutane da dama wayanda suka ba da gudunmuwa wajen asasa wannan makarantun, wanda yake dogon labari ne, mallaka hilayen da ya aka yi su da sauransu. Sadda Aliyu Muhammadu Anka Santuraki yana ciyama na UBE, sun ba mu gudunmuwa da dama wajen gina ajujuwa. Hakanan ma'aikatar CSDP su ma sun ba mu gudunmuwa da damar gaske. Mutane dai da dama sun ba da gudunmuwa, ba ma iya tuna, sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Daga baya bayan nan akwai injiniya Alhaji Abu Magaji, wanda ya ba mu wata makaranta kammalalla guda, ya kammala ta da sola da mai gadi da masallaci da komi, ya ɗauko ta kacin kamin miƙa muna, wanda yake yanzu nan muke da Ukuwa Academy. Akwai former AG Alhaji Adamu Muhammad, wanda shi kuma shekarun baya ya ba malam wata makaranta Samaru, inda ya ɗauko ta ya miƙo min, yanzu haka tana nan muna kulawa da ita. To muna dai godiya ga duk wanda ya ba mu gudunmawa wannan ɓangare. Idan muka dawo ɓangaren da'awa, wannan kwamiti shi kuma babban abun da aikinsa tsara wa'azoza da muhadarori da walimomi da darussa da ake gudanarwa a makarantu, a masallatai daban-daban a ɓangaren nan garin. Nan masallaci an sa akwai darussan da ake gabatarwa, masallacin Juma'a na Tudun Wada, masallacin Ma'ahadu Maryam, masallacin Ukhuwatul Islamiyya. Wa'annan darussa wanda duk sati akwai darussan da ke gudana duk tsawon shekara, babu sadda ake ɗagawa, ko da malam bai nan zai wakilta ɗaya daga cikin membobin wannan mu'assasa ya je ya kama gudanar da wannan. Duka wannan yana ƙarƙashin wannan kwamiti na wannan na da'awa, wanda yake wannan kwamiti ɗaya daga cikin nasarorin da ya samu shine ganin cewa duk inda ake karatu, karatun nan ya miƙe. Yanzu nan wannan tafsiri da ake gudanarwa ƙarƙashin kwamitin da'awa da kwamitin masallaci ne, za mu ga cewa ƙoƙarin ganin an isar da wannan tafsiri wurare daban-daban, duka wasu kafafe da na jiha da na ƙasa da ma social media, ana isar da wannan saƙon wurare daban-daban. Wannan na ɗaya daga cikin nasarorin da muka ci. Shi yasa a ƙarƙashin kwamitin da'awa zan so in ambaci sunayen wasu waɗanda suke ɗaukar ɗawainiyar isar da wannan saƙon a kafafen watsa labarai. Na farko dai akwai Zamfara State Government, wato gwamnatin jihar Zamfara, ƙarƙashin mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal, wanda ya ƙarƙashin mai ba da shawara kan harkokin addini. Za mu ga kafafen watsa labarai irin Gold City FM, irin Zamfara Radio da wurare daban-daban. Akwai wannan watsa tafsiri wanda gwamnatin jihar Zamfara ita ke ɗaukar wannan. Hakanan kuma akwai General Aliyu Muhammad Gusau, wanda tsawon shekaru wannan tafsirin ana watsa shi a Nagarta Rediyo. Hakanan kuma akwai mai girma Sanata AA Yari a Marafan Sokoto, wanda shi ma da Gamji da Sunna TV ya ɗauki nauyin sa wannan tafsiri. Muna fatar Allah ya saka da alkhairi. Hakanan kuma akwai AIG Adamu Ibrahim Ruwan Ɗorawa, akwai Alhaji Umaru Salihu Duki, akwai, na'am, akwai Alhaji Lawali Actual, akwai Alhaji Hassan Buhari Tafi da Maradun, akwai kamfanin MTN, akwai iyalan Alhaji Aliyu Kanoma Mai Zinari, akwai ciyaman na Maru Local Government, akwai ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu ƙarƙashin Injiniya Ahmad Garba Yandi. Hakanan kuma akwai Malam Wadatau Madawaki, kwamishinan ilimi na wannan jiha. Hakanan kuma akwai Alfijir Bread, akwai Honorable Engineer Yahaya Garba YGG, in na faɗi sunan daidai. Hakanan kuma akwai shabab na mu'assasa, akwai Ustaz Aliyu Ma'azu Gusau, akwai Malam Yakubu Yahaya Mafara. Duka wa'annan suna ba da gagarumar gudunmuwa wajen wannan. Akwai ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu ta jihar Zamfara ƙarshen Honorable Muhammad Ɗanta Wasa. Ɗanta Wasa, wanda yake saƙon musulunci da ake watsawa na huɗubobi koyaushe. To wayannan dai wanda nake iya tunawa kenan. Allah ya saka da alkhairi. Akwai Alhaji Sani Gyare Kadauri. Wayannan duka suna kashe maƙudan kuɗi wajen ganin bayan mun yi wannan karatun to zai isa wurare da dama. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Alhaji Bala Kantin Sauki, shi ma yana ɗaya daga cikin wayannan. Idan muka dawo wajen abin da ya shafi kwamitinmu na gaba, wannan ina bayani kan kwamitin da'awa ne. Idan muka dawo kwamitin masallaci, wannan kwamiti na masallaci shi ke kula da wannan masallaci na Umar Khattab, tsaftace shi, haskaka shi, kula da sauti da sauran al'amura, wanda yake wannan kwamitin yana iya kai ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Ɗaya daga cikin nasarorin da suka ci akwai kula da faɗaɗa wannan masallaci, a wanda lokacin da suka ziyarci shi mai girma Sanata Yari Marafan Sokoto, suka tattauna da shi game da faɗaɗa wannan masallacin, wanda ke alhamdulillahi za mu ga an kashe wajen miliyan 500 da wani abu ko fiye da haka, wanda ga masallacin nan ana faɗaɗawa har yanzu wannan aiki ba a kammala ba. Muna fatar Allah subhanahu ta'ala ya saka mashi da alkhairi, wanda aikin yanzu ya kai kashi 75% wajen kammalawa. Hakanan ɗaya daga cikin ayyukan masallaci akwai ciyarwar da suke yi a halin yanzu lokacin buɗe baki, akwai abincin da suke dafa shi, akwai gudunmuwar da muke samu ta hannun mutane daban-daban, wanda da ni tattauna da sakataren masallaci daga farkon azumi zuwa yanzu an ba ɗaiɗaikun mutane abinci wajen mutum 15,760. Don kullun aka sha ruwa za a isko haka mutane ke layi ana basu. Hakanan kuma suna ƙoƙarin inganta harkar lantarki da sauti. Cikin Ramadanan nan an sa akwai sadda ne sanarwa inda wani bawan Allah ya kashe mana wajen miliyan 5 ga harkar haske. Illa dai har yanzu muna ɗan sa matsalolin da can, amma dai muna fatar insha Allah za a kai ƙarshen su. Don haka muna godiya ga wannan mutane suka ba da gudunmuwa a nan wurin, tun daga shi Alhaji Abdul Aziz Yari Marafan Sokoto, wanda wajen abin da ya shafi faɗaɗawa. Hakanan kuma uwar gidan mai daraja gwamna, wanda tun da Ramadana ya fara kullum sai ta kawo take away, ina ganin ko 300 ne ko nawa, 300, tun da aka fara ba daga rana kullum sai an kawo su. Hakanan katukan tsafe shi ma yana kawowa, kogunan Gusau kwamitin shi yana kawowa, Alhaji Bashir Mai Yadi shi ma yana bayarwa. Akwai wata boyar Allah wadda kullum tana kawo masa. Akwai Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs, kullum sai sun kawo dabino, sai sun kawo lemu tun farkon Ramadana har yanzu. Muna fatar Allah ya saka musu da alkhairi. Muna da kwamitin, akwai Sanin Jaji wanda ya aiko miliyan 1 lokacin aikin masallaci. Akwai Algon wanda yake su kuma sun zo abin da ya shafi ɗakin mu na marayu da kuma gyara ofishin malam. Na'am, ɗakin wanke gawa, ɗakin wanke gawa. Allah ya saka da alkhairi. Idan muka dawo kwamitin marayu, wannan kwamiti shi ke da alhakin kulawa da marayu maza da mata a iliminsu, lafiyarsu da duk wani ci gabansu.
Wanda wannan kwamiti ya ɗauki lokaci, lokacin sanyi za a sai kayan sanyi a raba ma marayu, lokacin komawa makaranta a sai musu jikan makaranta, a biya musu PTA, wanda nasarorin da suka ci a halin yanzu suna da mutane da dama marayu waɗanda sun nema masu admission, suna nan jami'o'in ƙasar nan suna karatu, wanda marayu ne suke tallafa masu. Haka nan akwai ɗaliban da ke health technology, akwai wanda ke ZACAS, akwai waɗanda ke FCET da sauran dai wurare, a inda a halin yanzu wajen ɗalibai 30 sun yi graduating, sun kammala da takardar shaida ta diploma, wanda wannan kwamitin shi ya ɗauki nauyinsu. A halin yanzu kuma akwai ɗalibai 24 da ke karantu makarantu daban-daban, jami'o'i, makarantun kiwon lafiya da dai sauransu. Muna fatar Allah ya saka masu da alkhairi bisa ga wannan. Abun da ya shafi ciyarwa da bada sutura, a bana tsakanin sutura da kayan sawa sun tallafa ma maraya wajen mutum 400, wanda ya halarci bukin da suka yi shekaran jiya. Za mu ga hadda wata sabuwar musulma wadda aka saya ma tela. Allah ya saka da alkhairi. Hakanan kuma bukatun da ake nema a halin yanzu, akwai neman gudunmuwa don ci gaba da ɗaukar nauyin wa'annan ɗaliban, don abun da suke yi, akan ɗauki ɗalibi a saki makaranta, duk lalurar shi ta makaranta zai dawo wa kwamiti da ita. Wanda wannan ɗaukar nauyin da suke yi, ɗaiɗaiku ake samu. Wani sai ya ce na ɗauki nauyin maraya biyar, duk matsala ta a faɗa min. Wani ya ce ya ɗauki nauyin maraya biyu, wani ya ɗauki nauyin maraya uku, wani ma kila shugaban makaranta ne sai ya ce ga ɗaliban da ya ɗauki nauyi. To muna fatar har yanzu masu iya bada gudunmuwa, ƙofa a buɗe take na wannan kwamiti, sai a taimaka masa. Sannan akwai gagarumin aikin da muka sa wa gaba, wanda malam ya sashanar da shi baya, shine Darul Aitam, wato gidan marayu. Za a ga ko da muka yi walima nan wurin, malam ya sake maimaita wannan maganar mun sa cikin bukatocinmu, inda wannan gida na marayu, babban abun da ake so a yi, za a yi wanda katafaren gida ne, za a zagaye shi, za a yi wurin kwanan ɗalibai, za a yi ajujuwan kwana, za a yi asibiti inda za a riƙa ba su magani da cin su da shan su da kiwon lafiyar su da suturar su ga kam. Za a ɗauke wannan. Da an samo maraya an ka ɗauko shi, to lalura ta ta ƙare sai sadda ya ƙara karatu. Amma babu buƙatar a kawo mai abinci, babu buƙatar kulawa da lafiya ta yi duka a wannan wurin. In dai Allah ya nuna mana an kammala wannan, duka mu za mu ɗauki wannan nauyin, wanda yake alhamdulillahi a halin yanzu aiki ya yi nisa. Gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin ma'aikatar filaye ta ba wannan mu'assasa fili mai girman gaske a Saminaka, wanda yake nan ne za a yi aikin, wanda yake a halin yanzu akwai azuzuwa guda takwas waɗanda Zannan Bungudu ya gina a wurin. An riga an gama ginin aji takwas, an gama. Akwai azuzuwa shidda da ba a kammala ba, waɗanda Adamu Ibrahim Escape yake ginawa a halin yanzu. Akwai ajujuwa guda uku wanda Alhaji Dalhatu Namadi yake ginawa Matawallen Gusau, wanda an gina masallaci a wurin, an kammala shi ta hannun malam wani bawan Allah ne. Akwai hostel mai aji 12 wanda Alhaji Umaru Duki ya gina. A halin yanzu bukatocin da ke gare mu a wannan wurin, akwai neman kujeri, akwai ajuzuwa babu kujeri, muna neman gudunmawar kujeri. Hakanan muna neman ƙara gina wani hostel, saboda ɗaliban da za a ɗauka yanzu hostel guda ne aka yi, muna buƙatar ƙara wani hostel. Hakanan kuma akwai buƙatar borehole, domin duk inda za ka tara al'umma waɗanda camping ɗinsu za ka yi boarding, babu labarin fita wani wuri, akwai buƙatar wadatattun ruwa. To wannan dai su ne buƙatocin da ke gare mu ga al'umma. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wata'ala ya saka ma duk waɗanda suka ba da gudunmuwa da alkhairi a wannan Darul Aitam. A account ɗin da ke hannuna yanzu, ina da account na mu'assasa, zan faɗe shi. Duk wanda zai ba da gudunmuwa, ana turo wa'annan kuɗin a wannan account na mu'assasa. Sunan account ɗin Sheikh Abdullahi Gwandu Islamic Foundation, Sheikh Abdullahi Gwandu Islamic Foundation. Account ɗin 0002017754, wato 00002017754, 000.
20 17 75 4, bankin Jaiz Bank, waɗanda za su ba da gudunmuwa ta banki. Idan kuma za a bayar kai tsaye ta hannu, akwai malam, ana iya bashi kai tsaye, ko ciyaman na masallaci aka bayar, ko ciyaman na kwamitin marayu Alhaji Shamsu Sani Dahiru, ko ni ɗin nan, duk wani dai makusancin masallaci aka bayar, insha Allahu za a ba da kuɗin kai tsaye ga masu bayarwa, ko kuma sakatare General Dr. Muhammad Harun. Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya saka mu kowa da kowa da alkhairi. A madadin malam, muna ba mutane 'yan uwa haƙuri bisa ga yadda ne ya kasance wurin ga matsuwa, wasu lokuta sha'anin haske da iska yana ba mu matsala, ga zafi, kila kuma akwai waɗanda za su ga an musu ba daidai ba. To muna fatan dai duk wanda ya ga an mashi ba daidai ba, Allah ya saka da alkhairi. Baƙinmu da suka zo, muna godiya matuƙar gaske, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu ladar na mutanen da suka taru a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna karanta littafin Allah. Duk irin wannan ladar da ake samu, Allah ya ba mu ita. 'Yan social media ɗinmu da wakilan gidajen rediyo daban-daban, irin wahalar kuɗin kabu-kabu, Allah ɗaya sai da suke marjin suna zuwa, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Irin su Aliyu Ma'azu masu sa kai, sun sa kansu da mu ga abun yanawi, na ce ma mai yayi haƙuri, ya ce a'a, ai don Allah yake gidansu ne, don haka ko da komi ko babu kai, mun san tsadar data. Muna fatar Allah ya saka mu kowa da kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabin mai girma, wato na'ibin wannan masallaci kenan, Dr. Rabi'u Shehu ya gabatar, muna fata Allah ya saka da alhairi. Da haka ne kuma zan gabatar da wakilin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, wanda mai girma mai bashi shawara ta musamman akan sha'anin lamuran addinin Musulunci, Honorable Bello Isa Almuhuti, domin ya gabatar da jawabinsa insha Allah. Akramakallah, bismillah.
Tafadhal.
Ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، shugaba mai girma, Fadilatu Sheikh Fadilatu Sheikh
Ahmad.
Malam Umar, Malam Ahmad Umar Ibn Umar Kanuma ta jihar Zamfara, kuma shugaban majalisar malamai mai zaman kanta ta ƙasa a wannan jiha, reshen wannan jiha, da dukkan shugabanni masu girma na wannan mu'assasa da Allah ta'ala ya muna taufiƙi muka zama cikin waɗanda muka haɗu a wannan masallaci mai tarin albarka domin taya kanmu murna na ganin cewa an zo hatama na karatu da mala ya gabata a wannan shekara. An yi lafiya tun daga farawa, yau gashi ana yin hatama cikin salama da aminci da farin ciki. Muna godiya ga Allah akan wannan. Dukkan abin da aka yi na alkhairi, muna roƙon Allah ta'ala ya cika ladar, ya sada mu da masoyinmu Annabi Muhammadu, ya ba mu aljanna firdausi. Abin da aka yi na kurakurai, muna roƙon Allah ka yafe mana. Dukkan alkhairin da ke cikin wannan wata na Ramadana, to Allah ka ba mu shi. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: "Law ta'lamu ummati ma fi Ramadana latamannat an takuna sanatu kullaha Ramadan." Da dai al'ummata ta san alkhairin da ke cikin watan Ramadana, to da ta yi gurin a ce shekara gabaki ɗaya ta zama Ramadan, ya zama babu wata rana face azumi ake yi na Ramadana, saboda alkhairi da albarkar da ke cikin wannan wata. Yana daga cikin alkhairin wannan wata Shine a cikin wannan wata aka sauka mana da dostor wanda shine rayuwarmu gabaki ɗaya, ma'ana Alƙur'ani, wanda ranar da aka saukar da shi Allah ya ba wannan ranar wata hususiya wadda babu wata rana a duniya da take da irin wannan hususiya. Shine Allah ya ambace ta da cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr. Allah ya sauka da Alƙur'ani a daren Lailatul Qadri, kuma daren nan to ya fi wata 1000 daraja. Shi yasa duk wanda ya musadafa da wannan dare yana ibada, to Annabi alaihi salatu wassalam ya ce an gafarta masa zunubansa ga baki ɗaya, zai haɗu da Allah lafiya ba tare da hisabi ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu yi musadafa da waɗanda suka haɗu da wannan dare mai albarka. Malam, muna roƙon Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan ɗawainiya da kake yi, abinda muke roƙo Allah ya kyautata bayanka. Allah ya sa duka almajirai da kai intaji da 'ya'yanka waɗanda Allah ya sa ka haifa, Allah ya sa su biyo hali irin naka da juriya irin taka da haƙuri da kuma diplomasiya da kake amfani da ita wajen haɗa kan musulmi na kowane janibi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ma wannan mu'assasa albarka. Kamar yadda a Dr. Rabi ya faɗa, babu shakka gwamnatin jihar Zamfara ta ba da gudunmuwa wajen yaɗa karatun malam, wanda yau shekara 3 kenan. Mun sani cewa karatun malam ana kai shi a gidajen TV na waje da kuma gidajen rediyo na waje, amma sai abin ya ɗan yanke. Ko da muka bincika a Nagarta Rediyo an daina sawa. To sai muka yi ƙoƙari muka maida wannan karatu, saboda lokacin da muka yi ƙoƙarin yin hulɗa da su, mun tambaye su akwai karatuttukan da ake sa na malaman jihar Zamfara kamin yanzu. Suka ce eh, lalle akwai wanda Janar Aliyu Muhammad Gusau ke ɗaukar nauyi, daman dai gidan rediyon nasa ne. To kuma amma dai yanzu an daina sawa. Sai muka ce to a ci gaba da sa na malam da kuma wasu malamai waɗanda aka tantance, aka ga cewa ya kamata malamanmu, albarkar da Allah ya masu da ilimin da Allah ya ba su, ya kamata a ce ba mu ɗaya mutanen jihar Zamfara muke amfana da irin su malam ba. Ya kamata a ce irin baiwar da Allah ya masu an yaɗa ta dukkan ƙasa da ma sassan Afirka baki ɗaya inda ake jin Hausa, so an amfana da ilimin su malam. Allah ya ƙara ma malam lafiya, Allah ya bar mu da shi, Allah ya ƙara masa garkuwa a cikin wannan aiki da yake na alkhairi. A ƙarshe ina kira ga dukkan 'yan uwa, ganin cewa azumi yana ƙarewa, kusan ilan idan Allah ya muna luɗufi ya zama ranar Alhamis ma za a yi azumi, ya zama Juma'a ce sallah, muna fata ya zama hakan. To abin da ya rage muna na kwana 2, mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah, kamar maganar da na ji malam yana ambato kan harkar tsaro da zaman lafiya. Wannan jiha, kamar da kuka sani, da wani za a hasko mashi ya ga mutane haka cikin salama a ɗauko, zai ce wai Zamfara ɗin ce da ake faɗa haka. Mutanen waje ba sa tunanin yadda muke zaune haka muke zaune. To kuma wannan bai rasa nasaba da addu'o'in da ake yi. Mun sani babu shakka ana addu'a. Duk inda mai girma gwamna ya samu dama ya haɗu da al'ummarsa, abin da yake roƙonsu addu'a, domin ana ganin tasirin wannan addu'a. Muna roƙon dukkan 'yan uwa a yi amfani da dama na kwanaki da awoyin da suka rige a cikin wannan wata, mu roƙi Allah ya ba mu aminci, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya dawo mana da arzikinmu a wannan jiha. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Allah, shugabanninmu Allah ka ƙara ƙarfafa musu. Mai girma gwamna da Allah ya ba mu yana yin ayyuka na musamman, musamman ɓangaren addini. Kuna gani wannan masallaci yana daga cikin masallatan da ke damuwan mai girma gwamna, ba shi ke aikin shi ba. Kullum yana ambaton cewa yana wato nadama ba shi ke aikin wanga masallacin, domin ya riga ya tsara cikin masallatan da za a inganta a mai da su masallatan da a Afirka za a yi alfahari da su, kamar yadda yanzu aka tsara za a mai da masallacin Tudun Wada da masallacin cikin gari. Kuna dai ganin masallacin Yar Dole yadda yake ɗauka harama. To komi ma ba a gani ba, Dukkan abubuwan da za a sa masa daga Turkiya aka kawo. Mai girma Abdulaziz Yari da yake wannan aiki, muna roƙo Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ka ba shi cikakken lada, domin shi ma ya yi alkawali kuma ya sa a zuciyar shi cewa shi zai yi wannan aiki. Ko mai girma gwamna lokacin da aka zo mai da wannan buƙata ya ce a tun da har ya ce zai yi, to a ban masa, yana da tabbacin zai yi. Kuma sai gashi Allah ya yi taufiki, gashi yau ana aikin. Kamar yadda doktor ya faɗa cewa an kashe kusan miliyan 500, to amma kamar ma ba a kashe ba, wanda in za su kai biliyan 10 na tabbata zai yi aikin, kuma aikin zai fita, kuma za a yi farin ciki. Allah ka tabbatar mana da alkhairi, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Malam, muna ƙara godiya gare ka bisa ga wannan ɗawainiya da kake da dukkan 'yan kwamitin ka na wannan mu'assasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin mai daraja gwamnan jihar Zamfara kenan, Dr. Dauda Lawal, wanda ya yi ta hannun mai girma mai ba gwamnan shawara ta musamman akan sha'anin lamuran addinin musulunci na wannan jiha, Honorable Bello Isa Almahuti. Allah ya saka da alhairi. Duba da lokaci ya tafi kuma akwai waɗansu bayin Allah da ke wajen gari. Da haka ne kuma zan ƙara gayyato malam domin ya jagorance mu a gabatar da addu'a. Sai dai kafin nan, Allah gafarta malam, akwai ɗimbin saƙonni da tambayoyi da masu neman addu'a, dukkaninsu Allah subhanahu ta'ala ya san bukatocin kowa. Saboda haka muna fata Allah subhanahu ta'ala ya biya musu, ya biya mana baki ɗaya. Allah gafarta malam, sai a taimaka mana a sa cikin addu'a baki ɗaya insha Allah. To kafin nan akwai Honorable Kadi, wato Honorable Kadi Hamza tunda Gusau, wanda shine ke wakilta mai girma alƙalin alƙalai na wannan jiha, Kadi Dahiru. Allah saka masa da alhairi. Kuma insha Allah Isa Hamza Moriki zai, to Allah saka da alhairi. Ya ce ba sai ya gabatar da jawabi ba, saboda haka maka Allah sai a taimaka mana a gabatar da addu'a insha Allah.
To sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastagisu, nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyana waj'alna min ar-rashidina. Allah kai mana muwafaqa, ka karɓan mana azumin mu da ibadodin mu. Allah, muna godiya gare ka kuma muna roƙonka waɗanda suka yi mana ni'ima tun daga iyayenmu da malamanmu da dukkan waɗanda suka taimaka mana da masu taimaka mana, Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Wanda suke taimakawa a tahiyar wannan da'awa, muna roƙo ga Allah, Allah ka saka masu da mafifici alkhairi. Marasa lahiya da an ka nemi a yi ma addu'o'i tun daga mai girma Galadiman Gusau, Sheikh Muhammadu Bello Kanwa da sauransu duka, muna roƙo ga Allah ya ba su lafiya. Yan uwanmu waɗanda asibitota da gidaddaji marasa lahiya, Allah ka ba su lafiya. Marigaya gaba ɗaya da dukkan sauran yan uwa waɗanda sun ka nemi a yi ma iyayensu addu'a daban-daban, muna roƙo ga Allah, Allah ka gafarta ma iyayenmu da na rigaya da iyayensu da iyayen kowa da kowa musulmi. Muna roƙo ga Allah ka gafarta musu. Waɗanda suka nemi a yi ma wasu addu'a waɗanda sun ka gabata, muna roƙonka Allah ka gafarta musu. Akwai mahaifiyar ɗan Maliki da aka nemi a yi mata addu'a da sauran waɗanda sun ka gabata, duka dai muna roƙonka Allah ka gafarta musu. Iyayenmu musamman shi na'ibi, dokta da duk sauran waɗanda muke tare, mafi yawa daga wanda iyayen biyu gaba ɗaya sun tahi, sai wanda kuma a guda ya tahi. To dukkan mu dai muna roƙo ga Allah ka gafarta musu. Allah ka ba mu aminci da zaman lahiya a wannan jiha tamu ta Zamfara. Masu taimaka ma addini, Allah ka taimaka musu. Mai girma gwamna, Allah saka mishi da alkhairi, da sanata Marafan Sokoto da sauran dukkan masu taimakawa da duk wasu waɗanda sun ka ba da dukiyoyinsu, Allah saka musu da alkhairi. Waɗanda suka yi dalilin taimakon addini da taimaka ma addini a wurare daban-daban, Allah saka ma kowa da alkhairi. Allah ka ba mu aminci da zaman lahiya. Allah ka kuranye mana wannan hali da muke ciki. Allah ka sa ko da za mu dawo baɗi wannan musiba ta rashin tsaro ta zama tarihi. Allah ka ba mu haɗin kai, kamar yadda mun kai ta roƙonka ka ba mu haɗin kai addinance da siyasance. Allah sa wannan haɗin kai da aka samu ya zama dalilin samun zaman lahiya a jihar Zamfara da samun maganin mummunan rikicin siyasa a jihar Zamfara. Allah ka haɗa kan shugabanni wajen a zo a yi aiki domin Taimaka ma wannan jiha ta Zamfara da wannan ƙasa da duniyar musulmi baki ɗaya. Yan uwan musulmi da a cikin halin kakani kai a Falastinu da Sudan da sauran wurare, Allah ka ba su mafita. Wannan fitina wadda Amerika da Isra'ila suka ballo, Allah kai ne ka ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Allah ka mayar masu da makircin su. Allah ka tsare musulunci da musulmi. Allah ka kare musulunci da musulmi. Allah ka kare mana ƙasa mai tsarki da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya rabbal.